Saurare, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa Rasha ta kai hare-haren jirage marasa matuƙa cikin dare a yanki biyar na Ukraine, ciki har da babban birnin ƙasar Kyiv. Mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta yi Allah wadai da kashe fararen hula a Gaza. Ɗaliban jamhuriyar Nijar da ke karatu a ƙasar Rasha sun koka kan rashin biyan su alawus, lamarin da ya jefa su cikin ƙuncin rayuwa.
Mun tura takardu bakin gwalgwado, amma har yanzu abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Rayuwa ta yi tsada ko ina a duniya. Ba kowane ɗalibi ba ne yake samun sa'a daga gida a turo mishi kuɗi ba.
To za mu ji abin da gwamnatin mulkin sojin Nijar ɗin ta ce kan wannan batu. A Najeriya, gwamnatin jihar Jigawa ta ɓullo da shirin samar da magani kyauta.
Duk wanda yake da hawan jini da kuma ciwon suga da sikila a wannan jiha ta Jigawa, shi ma mu sa shi a cikin wannan tsari na bashi lafiya kyauta, ƙari ga waɗanda ake biyo na mata da ƙananan yara.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. Sunana Rabi'atu Kabir Runka. Rasha ta kai hare-haren jirage marasa matuƙa cikin dare a yanki biyar na Ukraine, ciki har da babban birnin ƙasar Kyiv. Hakan na zuwa ne a rana ta shida da dakarun Ukraine ɗin ke ci gaba da faɗaɗa samamen su ta ƙasa a yammacin Rasha. Zuwa yanzu babu bayanin mutanen da aka kashe ko kuma ɓarnar da hare-haren suka yi.
There's been concern in Kiev that Moscow would retaliate in force in response to Ukraine's
Wakilin BBC kenan yake cewa ana fargabar cewa Rasha za ta mayar da martanin harin bazata da Ukraine ta kai mata a yankin Kursk. Mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka kuma 'yar takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Democrat a zaɓen da za a yi a watan Nuwamba, Kamala Harris, ta yi Allah wadai a madadin fadar White House da kashe fararen hula a Gaza sakamakon mummunan hari ta sama da Isra'ila ta kai kan wata makaranta a jiya Asabar. Harris ta ce wannan karan ma an sake kashe fararen hula masu yawa. Ta kuma sake nanata kira da a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da sako waɗanda aka yi garkuwa da su a Gaza.
Israel has a right to go after the terrorists that are Hamas, but I believe an important responsibility.
Ta ce Isra'ila na da damar kai ma Hamas hari, amma na yi amannar cewa yana da matuƙar muhimmanci a kiyaye rayukan farar hula. Kwamitin yaƙin neman zaɓen Donald Trump ya ce an yi masa kutse a ɓangaren sadarwarsa, an kuma aike da bayanan zuwa shafin siyasar Amurka na intanet. Mai magana da yawun kwamitin ya ce Iran ce ta aikata hakan, sai dai bai gabatar da shaida ta kai tsaye da za ta tabbatar da zargin nasa ba. A farkon makon nan ne kamfanin Microsoft ya ba da rahoton cewa masu kutsen Iran na ƙoƙarin yin kutse a sadarwar wani daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasa, sai dai kamfanin bai bayyana sunan kowa ba. Shafin na siyasa ya samu saƙon imel ɗauke da bayanai daga ofishin kamfen na Trump daga kuma wata ɓoyayyiyar kafa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kwamitin bada agajin gaggawa na Brazil ya gano dukkan gawarwakin mutanen da jirgi ya haɗari da su kusa da birnin Sao Paulo da yammacin ranar Juma'a. Dukkan mutane 62 da ke cikin jirgin sun rasu, daga cikinsu kuma akwai tawagar likitoci da ɗaliban jami'a da wasu iyalai uku da ke ƙoƙarin komawa gida daga wata ƙasa. Bidiyon da aka wallafa a shafukan sada zumunta ya nuna yadda jirgin ya rikito daga sama zuwa ƙasa tare da kamawa da wuta. Ana kuma ci gaba da binciken dalilin da ya haddasa haɗarin. A yau ne za a rantsar da shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame a karo na huɗu. Ya samu nasarar zaɓen da aka gudanar a watan da ya gabata da kashi 99 na ƙuri'un da aka kaɗa. Ko da yake bai fuskanci wata adawa mai ƙarfi ba sakamakon hana manyan jagororin hamayyar ƙasar takara.
He is credited with bringing stability and transforming Rwanda since the 1994 genocide.
Wakilin BBC kenan yake cewa ana yabon Kagame da samar da zaman lafiya a Rwanda tun bayan kisan ƙare dangi na 1994. Sai dai ana zargin sa da take haƙƙin 'yan hamayya da kuma rura wutar rikici a makwabciyar ƙasar Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Za dai a gudanar da taron ne a filin wasa na Amahoro da ke babban birnin ƙasar Kigali. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Fadar White House ta ce ana ci gaba da kashe fararen hula da dama a zirin Gaza bayan wani ƙazamin hari da Isra'ila ta kai kan wata makarantar da dubban Falasɗinawa da suka rasa matsugunansu ke samun mafaka. Daraktan wani asibitin yankin ya ce cibiyar ta karɓi gawarwaki 70 da wasu gawarwakin aƙalla mutum 10 da suka rasa sassan jikinsu. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Shaidu sun ce Falasɗinawa da ke samun mafaka a cikin makarantar na amfani da wani ɓangare na ginin a matsayin masallaci. Kuma sojojin Isra'ila sun harbo makaman ne a lokacin da ake sallar asuba. Shugaban wani asibiti a zirin Gaza ya ce akalla mutane 70 ne suka rasa rayukansu a harin, kuma a cewarsa halin da ake ciki a asibitin ya yi muni sosai. Kuma asibitin ba shi da kayan aikin da zai iya ba da kulawar da ta kamata ga waɗanda suka ji munanan raunuka. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kashe mayaƙan Hamas da na Islamic Jihad 19 da ta yi ikirarin cewa sun mai da makarantar maɓoyarsu. Sai dai ƙungiyar Hamas ta musanta wannan zargi, tana mai cewa babu wani da aka kashe daga cikin mayakanta. Sai dai sanarwar da fadar White House ta fitar ta ce ta san cewa Hamas kan yi amfani da makarantu domin gudanar da wasu ayyuka, amma ta sha yin kira ga Isra'ila akan ta ɗauki matakan taƙaita yawan asarar rayukan farar hula. Ita ma mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka kuma 'yar takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar Democrats Kamala Harris ta yi Allah wadai da harin, tare da sake yin kira ga ɓangarorin biyu da su tsagaita wuta.
Yet again, there are far too many civilians who've been killed. I mean, Israel has a right to go after the terrorists that are Hamas.
Ta ce an sake kashe farar hula masu yawa sosai, duk da cewa Isra'ila na da haƙƙin farautar 'yan ta'adda waɗanda mayaƙan Hamas ne, amma kamar yadda na sha faɗi a lokuta da dama, ya kamata su ɗauki alhakin gujewa asarar rayukan farar hula.
But as I have said many, many times, they also have, I believe, an important responsibility to avoid civilian casualties. The terrorists that are Hamas. But as I have said many, many times, they also have, I believe, an important responsibility to avoid civilian casualties.
To sai dai duk da cewa wasu na ganin cewa al'amarin zai sa ƙasashen yamma su ƙara matsawa ɓangarorin biyu lamba akan su tsagaita wuta, amma masu shiga tsakani daga yankin Gabas ta Tsakiya sun nuna damuwa akan cewa wannan zai mai da hannun agogo baya ne ga ƙoƙarin da ake yi domin ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta. Masar, wadda tana cikin ƙasashen Larabawa masu shiga tsakani, ta ce kisa da gangan da Isra'ila ke wa Falasɗinawa da ba su riƙe makamai ba ya nuna cewa Isra'ilar ba ta da aniyar kawo ƙarshen wannan yaƙi.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. Muna kawo maku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ɗaliban jamhuriyar Nijar da ke karatu a ƙasar Rasha sun koka tare da yin kira ga hukumomin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da su taimaka, su yi wani abu cikin gaggawa game da yanayin da suke ciki na rashin samun alawus da kuma maganar sauyin jami'o'i da suke so su gudanar. Mamman Kabiru Halilu Sani shi ne babban magatakarda na ƙungiyar ɗaliban jamhuriyar ta Nijar a ƙasar Rasha, ga kuma abin da ya shaida wa Abdu Halilu.
Matsala ta farko ta shahi abin da ake cema transfer na ɗalibai daga wata jami'a zuwa wata jami'a. Matsala ta biyu ta shahi allowance. Wannan matsala ta transfer, akwai ɗalibai wanda suke wurare da yawa inda ake sanyi, ba su saba da sanyi ba, kuma ba su iya karatu yanda ya kamata. Wasu kuma suna fuskantar matsala ta tsadar wuri. Kaji an ce mutum zai biya wajen kusan jika 100 ta sefa. Mun yara suna kuka, suna cewa a samu a agaza musu a hudda su daga wanga wuri. Shi ya sanya muka nemi jami'o'i na kirki wanda ya kamata a ce yaran nan sun koma, kuma jami'o'in sun yarda waɗannan yara su koma. Ma'aikata da take kula da ɗalibai ita za ta yi wannan takarda.
Game da wa'annan matsaloli naku na allowance allowance da kuma magana canza jami'a, kun sanar da hukumomi ta ɓangaren ilimi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kuma me suka ce muku?
Mun tura takardu bakin gwalgwado, amma har yanzu abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Abin da ya shahi allowance, har yanzu akwai wasu ɗalibai wanda suka zo shekara 2 kenan har yanzu ba su samu kuɗinsu ba. Sai kuma akwai wasu ɗalibai wanda suka zo tun shekara ta 2022, har yanzu su ba su samu allowance ko guda ba. Ɗaliban Nijar da ke Rasha suna cikin mawuyacin hali game da rashin kuɗi. Rayuwa ta yi tsada ko'ina a duniya. Ba kowane ɗalibi ba ne yake samun, kuma ba kowa yake samun sa'a daga gida a turo mishi kuɗi ba. Saboda waɗanga ɗalibai da suke cikin waɗanga matsaloli, idan ba a kawo musu agaji ba, to gaskiya za su shiga cikin wani mawuyacin hali. Nan da ɗan lokaci kaɗan sabon ɗalibai za su zo, kuma matsaloli za su ƙaru. Kenan tun yanzu ya kamata a magance waɗanga matsaloli.
Mamman Kabiru Halilu Sani kenan, babban magatakarda na ƙungiyar ɗaliban jamhuriyar Nijar a ƙasar Rasha.
To dangane da waɗannan ƙorafe-ƙorafe da ɗaliban suka yi, mun tuntuɓi Muhammad Sule, mashawarci a fadar shugaban gwamnatin mulkin soja ta CNSP a jamhuriyar Nijar ɗin, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi.
To shi magana allowance wannan sai mu ɗauke shi a matsayin sakakin gwamnatin baya ne, saboda in ka ɗauka yau mu gwamnatin mu shekarar ta guda, kuma duk irin ƙoƙarin da ya kamata a ma ƙasa ana nan ana yin shi. Kuma insha Allahu wannan magana mun yi imani in shugaban ƙasa ya ji ta, to da ikon Allah duk matakin da ya kamata ya bi akan ɗan ƙasar Nijar shi aikin shi ne. Kuma duk irin wannan abubuwan zan dawo ma kan maganar canza jami'a da duk inda sako isa gare shi, shi shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani tare da gwamnatin shi. To insha Allahu wannan abu ne wanda inda har 'yan Nijar kin ne shi ma gwamnatin mu za ta diba ta ga duk hanyar da za a bi a kawo sauƙi bisa kan abun.
Muhammad Sule kenan, mashawarci a fadar shugaban gwamnatin mulkin soja ta CNSP a jamhuriyar Nijar. To a Najeriya, gwamnatin jihar Jigawa ce ta bullo da shirin samar da magani da duk wata kulawa da ta dace kyauta ga masu fama da lalurar hawan jini da cutar diabetes da kuma cutar amosanin jini ta sikila a duk faɗin jihar. Wannan dai ƙari ne bisa kula da lafiyar mata da ƙananan yara kyauta da gwamnatin jihar ke yi. Kwamishinan lafiya na jihar Jigawar, Dr. Muhammad Abdullahi Kainuwa, ya ce an yi dukkan tanade-tanaden da suka kamata don ganin an sami nasarar aiwatar da shirin. Ga kuma ƙarin bayanin da ya a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya ba da dama ga ma'aikatan lafiya a mataki na farko da kuma manyan asibitoci. Daman ana ba da kuɗi naira miliyan 75 inda a wasu asibitoci muke ba da magani da tallafi kyauta ga dukkan mace mai juna biyu har ta haihu da kuma yaro ɗan ƙasa da shekara 5 da kowane ciwo ya same shi. Kuma Malam Umar Namadi bayan wannan duk wanda yake da hawan jini da kuma ciwon suga da sikila a wannan jiha ta Jigawa, shi ma mu sa shi a cikin wannan tsari na bashi lafiya kyauta, ƙari ga waɗanda ake biyo na mata da ƙananan yara, akan ƙari ga mutane 143,500 wadda aka zakulo wato daga gidaje waɗanda ba za su iya biya ba a ƙauyukanmu da kowane saƙon jihar Jigawa.
To me wannan taimako na kiwon lafiya da gwamnati za ta bayar ya ƙunsa?
Abin da ya kunsa shine duka wanda yake da irin wannan ciwo idan ya je asibiti, kowace irin asibiti ce a jihar Jigawa, gwada shi da za a yi kyauta ne, maganin da za a bashi kyauta ne, kulawar da za a yi da shi koyaushe ya zo kyauta ne, kuma za a sa ka a rijista, ana baka lokacin da za ka na zuwa asibiti akai akai, ana zuwa ana gwada ka. Kuma inda ta taso, Allah ya kiyaye, ko da kana neman a kwantar da kai a asibiti akan wannan ciwuka guda uku ƙari da wanda ake yi, to waɗannan duk abin duk hidimar da za a ma a cikin wannan asibiti insha Allahu za ta zama ne kyauta. Ba kuɗi za a baka a ce ka je ka sayi magani ba. Saboda haka ta haka ne za a yi ƙoƙari a tallafi duk waɗanda suke da irin waɗannan ciwuka, yadda za a ga cewa an ba su gudunmawa da za su samu lafiya wato ta kansu.
To Dakta, wani tanadi aka yi wa wannan shiri don a tabbatar cewar bai samu tangarɗa ba?
Za mu fidda kuɗi a cikin kasafin kuɗin jihar Jigawa a ƙara na wannan ba da magani kyauta da ake. Kuma sannan tanadi na biyu shine mai girma gwamnan jihar Jigawa ya baiwa wannan ma'aikata ta lafiya naira biliyan 1 don ta ba da wannan tallafi daga yanzu zuwa shekara guda. Na uku shine duk wanda ya rijistar ka da sunanka da anguwarku da waɗanda ka fito da sana'ar da kake da shekarunka da kai in mace ne ko namiji ne. Saboda haka in za a zo a yi tracking wannan rijista, za mu san cewa ga mutanen da suka zo, kuma idan muna so za mu je mu iya tabbatar da wannan abu insha Allah.
To shin me zaburar da gwamnatin jihar Jigawa ta bullo da wannan shiri?
A harkar lafiya ta Najeriya gaba ɗaya, wajen kashi 60 zuwa 70 na kuɗin da ake kashewa yana fitowa ne daga aljihun mutane da kuma iyali. Saboda haka in kana so ka yi ƙoƙari ka tallafa wa mutane akan fidda su daga ƙangin talauci, za ka yi ƙoƙari ka sama musu aikin yi, za ka yi ƙoƙari ka ba su jari, za ka yi ƙoƙari ka tallafa musu akan aikin lafiya. Saboda haka wannan kuduri ne na Malam Umar Namadi, gwamnan jihar Jigawa, akan yana so ya fidda mutanen jihar Jigawa daga cikin ƙangin talauci.
To kwamishina, yaushe ne wannan tsari zai fara aiki?
Ai tun da malam ya yi magana kuma kuɗin nan muna da shi, wannan tsari ka iya cewa ya fara daga ranar Laraba da ta wuce.
Dr. Muhammad Abdullahi Kainuwa kenan, kwamishinan lafiya na jihar Jigawa a Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 agogon Najeriya, haka yake kuma a jamhuriyar Nijar, 6 saura 16 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabir ce ke gabatar muku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To tun a farkon shirin kun ji cewa mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta yi Allah wadai da kashe fararen hula a Gaza. Yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
To jama'a masu sauraron mu, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu tare da ni Haruna Shehu Tangaza. Kuma kamar yadda aka ce alƙawali kaya ne. To a yau za mu kawo muku ƙarshen hirar da muka yi da ɗaya daga cikin wakilan sashen Hausa na BBC na farko-farko a Najeriya, wato Ibrahim Muhammad Jirgi daga Maidugurin Najeriya. Idan dai za a iya tunawa, a makon jiya mun tsaya ne inda yake amsa tambayar da na yi masa cewa ta ina suke samun bayani kan abubuwan da ke faruwa har su je su ɗauko labarai su haɗa rahoto, ganin cewa a wancan lokacin babu wayar salula, ba sadarwar intanet, balle shafukan sada zumunta a Najeriya.
Kafofin samun labaran ya sha bamban. Da yake ni mai kurɗa-kurɗa ne da shige-shige, kuma ina da jama'a da yawa. Wata ran ina zaune wani zai zo mun ya ce, kai, jiya fa unguwarsu an yi kaza da kaza.
Haka.
In ce haba, ya ce Allah jiya an yi kaza. Sai ka ji in labarin mai ƙarfi ne zai shiga BBC, kana da sha'awa, jama'a za su so shi, sai ka ɗan tuntuɓe shi da kaza da kaza ya baka ɗan haske, kai kuma sai ka je ka ɗora, sai ka tafi unguwar.
Mm. Mm. Haka.
Wani sa'in kuma za mu je mu zauna a gurin mai shayi. Ana shan shayi ana hira kana jin labarai kala-kala gurin.
Haka, eh.
Ko gurin mai nama, wani dai daba haka.
Mm. Mm.
A nan duk za ka je abubuwan da kake nema, sai kai kuma ka ɗauka ka je ka ɗora.
Mm.
A kai ka je ka aikinka na ɗan jarida.
To.
Ka san in ma hira ne za ka yi da mutane za ka yi.
Haka.
Eh, in ma kuma kai za ka yi straight report ne kai tsaye ka karanta, kawai ka je ka tura minti 2, minti 1.5 shi kenan sai ka yi.
Na'am. Amma ba
Ba mu dogara sosai akan kafofin watsa labarai ko na gwamnati ba.
yawwa, shi nake son in tambaye ka, ba kwa sauraron kafafen watsa labarai na cikin gida?
Eh, na gwamnati. To muna saurara, amma yawancin labaran su muka ce za mu saurara zai zama tsohon yayi kamar still.
Haka. Mm.
Mu muna son abu sabo wanda ba a yi shi a gida ba, sai dai a yi shi a waje.
Haka. A ji shi daga BBC.
Ina zan baka misali ɗaya da kai wannan tambayar, ka ga yadda aikin mu yake.
To. Eh.
Na je garin Gombe a can jihar Bauchi, sannan ba a yi jihar Gombe ba.
Mm. Haka.
Na je Gombe hidimomi na dama ni yawo nake, sai ɗan mota ta tafi yawo. Ina Gombe, ina shiga Gombe da rana na bar Bauchi, sai ga kasuwar Gombe ta kama wuta, tana ƙonewa kasuwar Gombe.
To.
Sai na shiga gidan waya na Gombe, na je na maza na nemi Ingila. Na ce gashi babbar kasuwar Gombe fa ta kama wuta, yanzu haka tana ci. Sai suka ce kana ina? Na ce ina gidan waya. Kuma daidai shirin rana ne, bai wuce saura awa ɗaya ba a shirin rana, na irin uku saura kwata nan.
Mm.
Sai na sake na rubuta bayanai na, sai muka yi hira kai tsaye. Sai na ce to bari sake zuwa gidan waya ɗin. Na sake zuwa gidan waya na yi booking ɗin Ingila ba tare da na ce minti 2 ko minti 3 ba. Domin wasu sa'in sai saboda tsada za ka ce a baka minti 2 ne Ingila. To tunda wannan hira ce za a yi ban san yadda za ta kasance ba.
To. Minti nawa za ta ɗauka ba?
Yauwa, minti nawa kake so? Na ce na gama kawai ku caje ni. Tunda na samu nama gasasshe.
To fa.
Na tabbatar labari zai shiga kuma za a biya ni.
Eh. Fama famai kuwa.
Kuma kaga ya ɗumi sa.
Haka.
Sai kuwa na cusa labari maza maza. To sannan babban darekta na kula da masu aikin kashe gobara 'yan kwana-kwana a Bauchi yake, saboda Gombe sannan local government ce, ƙaramar hukuma ce.
Eh. Mm, mm.
Ashe ba su ma haɗa rubuta masa rahoton cewa an samu gobara a Gombe ba. Sai ji a BBC.
To fa.
Ai sai fara cewa ƙarya ne. Ƙarya ne, ba yi gobara a Gombe ba. Wannan ya mana ƙarya. Ibrahim na yi shiru ana da yake kuma ba na'ura ba yau ba na'ura ba yau ba wani WhatsApp, ba WhatsApp, ba wannan GSM wannan wayar.
Kuma ga shi lokacin ba waya balle ya buga, ba social media balle a turo bidiyo ko wani abu. Haka.
Sai ya samu report, kaga report zai ɗau lokaci.
Ƙwarai kuwa.
Maybe sai ya rubuta da hannu a kawo.
An ba mota ta tafi ta kai Bauchi.
Ta tafi ko kuma a neme shi a telefon. To irin wannan abubuwan ka gani shine kullum muke yawo mu ba ma zama guri ɗaya domin mu tabbatar cewa mun samu labari da dumi sa.
Haka.
Mun aika wannan tasha mai albarka domin a lokacin da muke aikin fa duk wanda kace ya ka ji labari kaza sai ya tambaye ka a ina ka ji.
Mm.
BBC, to shi kenan sai shiru. In ka ji labari daga BBC, to kai ka gaskantar duk ɗan Najeriya, musamman masu sauraron Hausa a arewacin Najeriya da su ƙasashen jamhuriyar Nijar, Kamaru da duniya.
Na arewa haka. Eh.
Za ka gani duk suna amanna da labarin 100%.
Mm. Kuma kaga har yanzu wannan abun ya ɗore har yanzu
Ya ɗore, shi yasa a sannan ɗin muke tabbatar da gaskiyar labari kafin mu aika.
kafin a tura.
Domin kana faɗan abu ɗaya zai kawo rudani ko kuma zai kawo gaskantawa.
Haka. Eh, kaga bambancin wancan lokaci naku da mu wajen tattara labarai shine a yanzu akwai waya, akwai shafukan sada zumunta.
Yawwa. Eh, yawwa. Haka. Akwai waya. Akwai su.
Kana zaune nan wani zai kira ka daga ƙauyensu ya ce abu kaza ya faru, ga abu kaza nan na faruwa, kuna da labarin abu kaza da ke faruwa?
Haka. Ya faru. Haka ne. Haka ne.
Ko kuma kaga an saka a shafin sada zumunta.
Eh, cewa breaking news kenan.
Ko kuma yauwa ko eh happening now, ko kaga kuma irin jaridu suma da yake suna kan shafukan sada zumunta, za ka ga sun buga labarin.
Eh, ko yana faruwa yanzu. Happening now. Eh, haka, haka ne.
Wani lokaci kuma za a aiko maka gayyata kai tsaye, irin in taro ne wanda aka shirya, za ka ga ana ta turo maka katin gayyata ko ta saƙon email ko ta saƙon waya.
Haka. Eh, to.
To kaga ta nan muke samun labaran kuma mu je mu abin nan.
Haka. Eh,
Kai saboda dunƙulewar duniya ta kai a mu da muke aiki nan a Abuja za mu iya kiran wakilinmu da ke wata ƙasa ko Ghana ko Nijar ko me, mu ce mai kai abu kaza na faruwa yanzu haka a wuri kaza, ka je ka ɗauko rahoto.
haka. Na gane. Haka. Yanzu haka.
Kuma ya je bincika ya ga haka nan ne.
Ka gani. Eh, kun masa riga malam masallaci kenan.
Saboda faɗaɗuwar ƙwarai da gaske, saboda dunƙulewar duniya watakila ka ga nan inda muke muna da abubuwan kamfanonin dillancin labarai da komi da muke gani.
Dunƙulewar duniya ta zo. Haka.
Shi kuma ba lalle ne ko kuma ita ba lalle ne a ce koyaushe tana kan, kamar mu koyaushe a nan ofis muna zaune a gaban kwamfuta muna ganin abubuwan da ke shigowa suna fita.
Haka. Eh, haka ne.
Ka ji bambancin da aka samu tsakanin wancan lokacin zuwa yanzu.
Na ji. Amma a gaskiya ina son gaya maka Malam Haruna, duk wanda ya aikin jarida a wancan lokacin da yanzu, ko yanzu da na shigo wannan ofis ɗin naku a nan Abuja, ai na tsorata.
Mm. Mm. Eh, to,
Da na ga na'urori da kayan aiki yadda kuke sarrafawa. Yanzu nan na saurari shirin rana.
eh, haka ƙwarai.
Allah ya sa kun bani dama na shiga, na ga yadda ake yin sa a sauƙaƙe, wannan na nan, wannan na can.
Mm. Ƙwarai.
Ko studio ɗinmu na Ingila, ai sai na ga bai kai wannan ba ma.
A gaskiya da yake eh na Bush House kenan.
Saboda wancan ɗan ƙarami ne. Na Bush House ɗan ƙarami ne.
Eh, amma da yake daga baya an koma New Broadcasting House wanda ake cewa shine ɗakin labarai mafi girma a duniya.
An koma, eh, haka ne. Yauwa, eh, ya na a duniya, haka ne.
To lokacin
Amma na da kaga duk sashen Hausa ai bata wuce wannan ba, ƴar ƙanƙanuwa ne.
ƙwarai kuwa, amma kaga to shi ma wannan ofishin da na Abuja an tsara shi ne bisa yadda wancan tsarin yake na can na Ingila.
Eh, an tsara shi. Yauwa, wancan yake na Ingila. Haka ne.
Mm. To,
Eh,
Haji Ibrahim, yanzu ya za ka kwatanta yadda aikin BBC yake a wancan lokacin da kuma yanzu?
eh.
Me ya canza?
Gaskiya aiki ya canja. Musamman da yake na'urorin zamani sun zo domin sun taimaka masa sosai. An samu canje-canje, tsare-tsare ba irin namu ba. Namu ai kaga namu ce kamar muna yin sa ne traditionally, abun nan a gargajiyance.
Gargajiyance. Mm.
Amma yanzu ai kaga kamar da kake faɗa ɗin. Ah, da ni sai na je gurin da kaina. Kamar yanzu da kake faɗa ka ba da labari a Ghana ana abu kuna kallo a nan.
Ƙwarai.
In ƙarya ma za a yi kuna kallo, in gaskiya ne kuna kallo.
Haka.
Amma ni daga Maiduguri ce ma sai na tafi Gombe ko na je Bauchi ko na tafi abun nan a Yola.
Haka.
Na ɗau mota na tafi.
Haka.
To amma ku kuna zaune nan duk Najeriya nan da duniya kuna kallon ta.
Ƙwarai da gaske.
Kaga wani ɗaya daga cikin bambancin kenan.
Haka.
Wanda kuma wannan ya kawo sauƙin aiki ya kuma kawo wato zafafa aiki.
Haka. To amma yanzu a lokacin can Ibrahim, kamar ya yawan rahotannin da kake yi a yini, kana rahoto nawa ko a mako ko a?
Mm. Yauwa, da yake na gaya maka ba mu da yawa.
Mm.
Mu uku ne da muka fara kuma ina kula da sashen jihohin Arewa maso gabas gaba ɗaya da wasu ɓangarori da suke maƙwabtaka da Najeriya kamar Chad da Niger.
Mm. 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 Mm.
Ina samun rahotanni akai-akai. Kusan kullum sai an ji ni. In baka ji ni da safe ba za ka ji ni da rana. Idan baka ji ni da rana ba za ka ji ni da daddare.
Haka.
Wani sa'in kuma da yake in labarin mai kyau ne na safe ana maimaita shi da rana.
Haka.
Shi ma kuma duk biya ake.
Na'am.
Ka san da kamar da gaya ba barema ne.
Haka ne.
Tunda mu biya ake yi, eh,
To amma kaga yanzu fasaha da na'urori sun ƙara sauƙaƙa abun. Yanzu za ka ga wakili zai iya rahoto aƙalla uku kuma duk su shiga a rana.
mm, a rana, a rana ɗaya.
Zai iya uku ko ya yi aƙalla biyu misali. Kuma sai ka ga abubuwa sun shiga saboda na ɗaya an samu ƙarin lokaci sannan kuma an samu sauri wajen yin abubuwa.
Eh to, eh, kamar yadda ka faɗa An samu ƙarin lokaci. Mu da can da muke yi shirin safe dai minti 15 ne.
Haka.
Kaga ba za ka sa labari fiye da ɗaya ba. Daga nahiyar Afirka ɗaya, biyu, uku.
Ƙwarai da gaske. Eh, eh, eh.
In ka ce za ka sa fiye da ɗaya za ka cinye lokacin.
Haka ne.
Dama labarai ne na minti 10 ko rahotanni na minti 5.
Mm, mm.
To amma yanzu kuna da shiri wajen minti 30. Kuna da shirye-shirye kala-kala wanda ya baku daman wakili ya sa ɗaya, biyu, uku.
30 haka. Sosai.
Amma mu da muka yi ƙoƙari ka sa ɗaya, alhamdulillah ba a wuce ɗaya, biyu.
Ƙwarai da gaske. Na'am. To, kafin mu ƙare wannan zantawar, Malam Ibrahim Jirgi, kamar wani rahoto ne ka taɓa yi wanda ya tsaya maka a rai har gobe ba za ka mance da shi ba?
Eh. Alhamdulillah akwai rahoto guda ɗaya da ya sake fito da ni a duniya. Ya bani damar sanin mahimmancin tashar nan ta BBC.
To,
Rahoton wannan kuwa shine wani ambaliyar ruwa da aka yi a Maiduguri. Ambaliyar ruwa wanda ya kusan mamaye garin Maiduguri gaba ɗaya.
to. Wace shekara?
To ina jin shekarar 1980 ko da tara. Ina jin ko da tara ko da casa'in.
Mm,
An yi ambaliya babbar mummunan ambaliyar ruwa. Kusan gaba ɗaya garin ya mamaye da ruwa.
mm. To.
To shine ne aiki burjanjan ba dare ba rana. Kusan kowane sashi na BBC nan da ma wanda nake da ruwa da tsaki da wanda ba da ruwa tsaki ana bugo min waya.
Mm. Haka.
Sai da na fito har a World Service, labaran duniya gaba ɗaya.
Mm, mm.
Sai ka ji bature ya bugo waya ce shine wane daga sashi kaza, shine wane daga news hour, shine wane daga kaza.
Haka. Haka.
Ana ta neman labaran.
Na san
To wannan ya sa ina nan da telefon ɗina, ina kan gado na kusan kwana nake bana bacci.
in ka samu irin waɗannan labaran suka samu, to lokacin zaka wasu sassa na BBC ma lokacin zaka san su.
Eh, haka. Zan san su.
Kamar misali ni a lokacin da aka kashe wasu Turawa biyu, 'yan Burtaniya da ɗan Italiya a Sokoto.
Haka. Haka a Sokoto.
To lokacin kam ba dare ba rana.
Haka ne. Lab
Ko yaushe ina kan talabijin na Turanci da na wani iri, ina kan talabijin, ina kan rediyo, ina kan Hausa Service, ina kan sashen Turanci.
haka. Haka ne.
Gashi nan wasu ba ka ma taɓa jin su ba sai a kira.
Ni ma haka sai in ji ya ce I'm wane wane, ya faɗi sunansa da Turanci.
Mm.
Ya ce are you Ibrahim Jirgi? Sunan ma da ƙyar zai kira. Are you Mr. Ibrahim Jirgi?
Ƙwarai. Haka.
I'm calling from kaza.
Haka.
Sai ya gaya mun na ce ni ne. Sai suna so su yi ne update ɗinsu akan wannan ambaliyar ruwa.
Eh, haka.
In an jima na ajiye waya sai ka ji wannan ya bugo. In an jima sai ka ji. A wannan lokacin labarin ka fito a World Service, wato sashen Hausa na duniya.
A ƙwarai da gaske.
Ɗakin labarai na duniya na BBC ai babban abu ne.
Ai ka san babban abun nan ne yanzu wannan abun na kashe Turawan ne ina ganin an shekara 11.
To, to,
Akwai wata email, akwai wani abu da ake turowa Global Highlight wanda shi daraktan BBC gaba ɗaya zai ba da impression, wato tunaninsa game da yadda wannan makon ya abin nan.
haka, haka. Gaba ɗaya. Eh, haka ya kasance.
To wannan ambata sunana da ya yi a cikin wannan rubutun na mako sai na zama abin nan a nan Hausa ana alfahari a nan kowa.
Wai, ka zama wani iri. Ka zama gwarzo.
To shi yasa kuma har yanzu ina nan aje da wannan wasiƙa.
To, ni ma sai da shi shugaban sashen Hausa na wannan lokaci, marigayi Barry Burgess, sai da ya rubuto min leta ta yabo.
Eh, haka. Ƙwarai da gaske.
Ta yabo.
Haka.
Da sunana a rubuta nan da tambarin tsirkiyar BBC.
Ai ka san BBC akwai ba ma'aikata ƙwarin gwiwa.
Na ajiye ta. Yawwa, eh, ba dai kuɗi ya bani ba, ka san ba da kuɗi.
Ana wani lokaci sai dai a baka ana ba da wani lokaci ana ba da abun nan, ana ba da abun da ake cewa voucher.
Takarda dai aka baka ta yabo, wanda ta fi kuɗin ma. Dan, dan yabo ca.
Ba kuɗi za a baka ba.
Ba kuɗi ba ne yabo ca.
Wani kati ne za a baka sai ka je duk shagon da kake so ka ɗauki duk kayan da kake so ko ka ci abinci.
Ka je ka ɗau kaya ko ka ci abinci.
Haka.
Eh, na ɗan wani a ce kofan 30 kofan 50 kofan 100 haka dai.
Eh, haka sosai sosai haka.
To ni dai an man wasiƙa tana nan na ɓoye ta, na sa ta a gilashi na manne ta.
Eh. Kai ma taka tana nan.
Tana na ɓoye, ni ma ina alfahari da ita har gobe.
Ikon Allah.
To a gaida Haruna Shehu Tangaza da Muhammad Jirgi, tsohon ma'aikacin BBC, a filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Shin kin aike da labarinki na gasar Hikayata ta BBC Hausa ta bana? Idan baki ba, to ki hanzarta yin hakan domin a ranar 24 ga watan nan na Agusta ne za a rufe gasar. Domin samun cikakken bayani kan yadda za ki aike da labarin naki, za ki iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com. Da fatan ba za ku bari a baku labari ba.
To madalla, da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Raliya Zubairu ta shirya, Ahmed Wakili ne ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'atu Kabir Runka nake cewa sai anjima.